لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 21 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan 10 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam al-Allama Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na nawa ne?
99.
Aha, na 99, ɗari ba ɗaya. Muna cikin fasli na 12, inda yake magana akan addu'o'i da ake a cikin sallah ko kuma a cikin tahiya kafin sallama. Mun karanta hadisin Abu Huraira, mun karanta hadisin Aisha, sannan kuma sai ya kawo hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ce taqaddama wa qad taqaddama fi sahihaini, ya ce ya gabata a cikin, wato hadisin ya gabata yana cikin sahihaini, wato littafin Bukhari da Muslim, anna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar As-Siddiq ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam: allimni du'a'an ad'u bihi fi salati, koya min addu'a da zan riƙa roƙo, addu'a da zan faɗa a cikin sallata, koya min addu'ar da zan riƙa faɗa a cikin sallata. Faƙala, sai ya ce: ƙul, ka ce, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kafiran, ya Allah, ni lalle ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai gafarta zunubai sai kai, faghfir li maghfiratan min indika, kayi min wata gafara ta musamman daga wajenka, warhamni, ka ji kaina, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai kai ne mai gafara, kai ne mai rahama. A wani hadisi, kamar da ya ce ya gabata, Bukhari da Muslim da wasu daga cikin malamai na hadisi sun rawaito wannan hadisi. A ciki Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, hadisin abin da ne ya rawaito shi daga Sayyidina Abubakar Abdullahi ibn Amr ibn al-As, shi kuma daga Sayyidina Abubakar, riwayar sahabi ce an sahabi. Yake cewa Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya koya masa addu'ar da zai riƙa yi a sallarsa, wanda wannan shine wato da'abin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta ce al'adar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ɗabi'arsu ta ƙoƙarin wato neman sanin abin da zai kusantar da su ga Allah subhanahu wata'ala koyaushe. Sauraka kullum neman wato cikin neman ƙari suke, ba sa wadatuwa da abin da kawai suka ji, sai sun yi tambaya, sun ƙara roƙo cewa a ƙara musu, kuma suna roƙon abin da zai kusantar da su ne ga Allah subhanahu wata'ala. Sauraka Sayyidina Abubakar, duk matsayinsa, duk martabarsa, duk darajarsa da matsayi da yake da shi na siddiƙiya, wato kasancewarsa ɗaya daga cikin siddiƙai, amma wannan bata sa shi ya daina neman sanin abin da zai ƙara kusantar da shi ga Allah ba.
Lazimta sada Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba dare ba rana, duk inda Annabi zai sa kafa tare suke shiga, inda Annabi ya fita su fita, in ya shiga su shiga. Amma wannan bai sa ya ji ya wadatu ga barin neman ƙarin ilimi ba. Saura ka ƙara tambaya yake a ƙara gaya masa. Saura ka yi cewa ya Rasulullahi allimni, allimni du'a'an. To wannan hirsi ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane cikin sahabban na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zaka samu yana da gwargwadon irin wannan, wato gwargwadon nashi irin hirsin, wato kwaɗayin neman sanin ilimi da kuma sanin abin da zai ƙara kusantar da shi ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka yake cewa ya Rasulullahi, koya min addu'ar da zan riƙa yi a sallah. Ya zaɓi sallah domin ita ce bawa ya fi kusanci da ubangijinsa yayin da yake yin ta. Al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah ganawa yake da ubangijinsa. Sannan mafi kusancin lokaci da bawa ya fi kusantar ubangijinsa lokacin da ya sujjada. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, wasjud waqtarib. Saboda haka shi yasa sai ya roki addu'ar da zai a sallah, saboda a lokacin aka fi sa tsammanin a karɓi addu'a. Shine dalilin keɓance addu'ar a sallah. Amma a nan ba a ambaci a sallah a wani waje ba, a cikin abin a ruku'u ko a sujjada ko kuma a tahiya, ba a ambaci a wannan ba, kawai an ce a sallah. Shi yasa wasu malamai suke ganin cewa a ko ina ma za a iya yi, a ko ina za a iya yi, sawa'un a cikin ruku'u ne ko a cikin sujjada ne ko kuma bayan tahiya kafin sallama, saboda cewa ya fi salati, wassalatu a amma an takuna as-sujud ko kuma at-tashahhud ba'da at-tashahhud, duk ta ƙunshi dukkan sallah gaba ɗaya. Wasu suka ce a'a, ana nufin abin nan a bayan tahiya kafin sallama. Shi yasa Imam al-Bukhari bayan ya kawo babin da ya magana akan tahiya, ya kawo hadisan tahiya, sai kuma ya kawo wannan cewa babun addu'a qabila salam, addu'a qabila salam, sai ya kawo wannan hadisi a ƙarƙashi, wanda kamar yana nuna cewa ana yin shi ne bayan tahiya kafin sallama. A fahimtar da yayi wa hadisin, Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa wala Allah idan muka lura da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da muhimmanci ƙwarai da gaske ga addu'a a lokacin da aka gama tahiya, za mu iya watakila fahimtar cewa wannan addu'ar yana nufin ya yi ta, yana nufin bayan tahiya ne, saboda irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya himmatu da ba da addu'ar, da sanar da sahabbansa addu'a kafin sallama bayan tahiya. Al-Fakihani a cikin littafin Riyadul Afham sharhin Umdatul Ahkam yake cewa me zai hana a duka ayi a guraren biyu, ayi a cikin sujada, ayi kuma a bayan tahiya, wato a hada duka guraren guda biyu. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da shi abin da zai ce, sai ya ce qul, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran, ya Allah ni na zalunci kaina, lalle ni na zalunci kaina zalunci mai yawa. Wanda yana nuna cewa duk inda ya mutum ya kai ga matsayi ba zai rasa gazawa ba, ba kuma zai rasa, za a rasa samun wani abu na kuskure tare da shi ba. Idan kalmar zulmun nafs ta fito daga bakin annabawa, rabbana zalamna anfusana, annabi Adam da Hawwa addu'arsu suke cewa rabbana zalamna anfusana, ya Ubangiji mun zalunci kanmu. Annabi Musa alaihi salam yana cewa rabbi ni zalamtu nafsi faghfirli, ya Allah ni na zalunci kaina ka gafarta mu. Annabi Yunus fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To duk waɗannan annabawa ne wanda an san cewa martabar annabci martaba ce ta ƙoƙololuwa, amma duk da haka ba su wanke kansu ba daga zaluntar kai. Zaluntar kai ko dai mutum ya yi abin da ya cancanci a yi masa ukuba, abin da zai iya jawo masa ukubar Allah, ko kuma ya yi abin da zai rage wa kansa matsayi. Wato ba uqubar Allah zai ba uquba Allah zai masa ba, A'a, amma zai rage wa kansa matsayin da ya kamata ya samu. Wanda zai aikata shirka ya yi zalunci, wanda shine mafi girman zalunci, inna shirka la zulmun azim. Wanda zai kafirci ya yi zalunci babba, wal kafiruna humuz zalimun. Wanda zai cuci wani ya yi zalunci, ni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Hakanan wanda zai yi saba wa Allah, bai cutar da kowa ba, amma ya saba wa Allah ta hanyar ya bar abin da Allah ya wajabta masa ko ya aikata abin da Allah ya haramta masa, ya yi zalunci. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Ce duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, Allah ce haƙiƙa ya zalunci kansa. To duk wannan matakai ne na zalunci, har akai ga mafi kankantar mataki wanda shine mutum ya haramta wa kansa wani alkhairi wanda da a ce yayi to zai samu tagomashin da yake cikinsa. A ce ga wani abu na aikin lada ne, idan mutum ya yi Allah zai ba shi lada ninkin ba ninkin, zai daga darajarsa, zai kankare masa kurakuransa, sai mutum ya ƙi. A nan tunda abin ba wajibi ba ne, ba za a ce ya saba wa Allah ya yi zunubi ba, to amma ya cutar da kansa, domin da a ce ya yi to da martabar nan tashi ta ƙara samu. To kaga wannan zulm ne na rage wa kansa martabarta. Da a ce bai yi ba, to da a ce ya yi abin da aka sa shi, to da matsayinsa zai karu a wajen Allah. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'aziman wala hadainahum siratan mustaqima. Saboda haka ashe shi zalunci hawa hawa ne, shi yasa babu wanda zai wofinta daga zalunci. Idan har Sayyidina Abubakar duk da matsayin siddiqiya da ya taka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa ya faɗi wannan: ni zalamtu nafsi zulman kathiran, na zalunci kaina zalunci mai yawa. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ali wanda zai zo ishara zuwa gare shi, mun karanta shi a baya: Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, zalamtu nafsi, anta ana anta rabbi wa ana abduk, zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'arsa shi kan kansa yana faɗar wannan wato ibara, yana faɗar wannan maganar cewa zalamtu nafsi, na zalunci kaina. To kaga ashe babu wanda ya fi ƙarfin ya furta wannan. Ibnu Hajar lokacin da ya kawo wannan hadisin cikin fa'idojin da yake fitarwa ƙarƙashin wannan hadisi, sai yake cewa wannan hadisi yana nuna mana cewa annal insan la ya'ra an taqsirin, la ya'ra an taqsir, ce cewa mutum ba zai kasa, wato ba zai zama gawofinta daga gazawa ba, cewa walau kana siddiqan, ko da kuwa siddiqi ne, ba zai wofinta daga wani abu na kasawa ba. Sai al-Sindi a cikin hashiyarsa da yayi wa Sunan Nasa'i sai yake cewa ai ba ma kaɗan ba, la ya'ra an taqsirin kathirin, ba ma zai wofinta daga gazawa mai yawa ba. Idan magana Ibn Hajar tana nufin wato ba za a rasa kasa samun wata kasawa ba ko yaya take. A'a, abinda zai ce ba za a rasa samun kasawa mai yawa tare da shi ba, saboda abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abubakar din ya faɗa kenan: inni zalamtu nafsi zulman kathiran, na zalunci kaina zalunci mai yawa. Yace saboda ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala yake kwararo wa ɗan adam ba su da iyaka, ba su da iyaka. Shi kuwa duk wani ƙoƙarinsa da zai yi to yana da iyaka. Duk wani abin da zai yi na ƙoƙarin ya ga cewa ya bauta wa Allah, ya yabi Allah, to akwai abin da zai yi, zai iya yi, iya abin da zai iya yi, abin da zai iya ƙayyadajje ne. Amma ni'imar Allah a kansa ba ta da iyaka. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za ku iya ƙididdige ta ba. Hatta godiyar da zai yi wa Allah yayin da ya samu wata ni'ima, godiyar da zai ce wa Allah, na Allah na gode maka, ita wannan godiyar kanta ai ni'imar Allah ce. Ni'imar ce da ita ma tana buƙatar ya gode wa Allah akanta. To kaga in godiyarsa tana buƙatar godiya, to ka gaya mun ran da zai gama godiyar. Babu ranar da zai gama godiya, dan duk wata godiya da zai yi Wata ni'ima ce Allah ya ƙara masa, to wannan ni'imar ita ma a yi mata godiyarta. To aka yi mata godiyarta, ita ma ni'imar, ita ma wannan godiyar tana buƙatar godiyarta. Kaga babu ranar ƙare godiyar. Saboda haka ashe kaga dole sai dai ya haƙura cewa zai iya abin da zai iya yi kawai, amma ya iya biyan Allah subhanahu wataala haƙoƙinsa da yake kansa ba zai yiwu ba. Don haka ɗan adam kowane lokaci zagaye yake da taksiri da gazawa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa to ya faɗi haka: inni zalamtu nafsi zulman kathiran, na zalunci kaina zalunci mai yawa. Sai ya ce wala yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai gafarta zunubai sai kai. Anan akwai iqrarun bil wahdaniyya, sannan wastijlabun lil maghfira. Yana tabbatarwa da Allah cewa shi kadai ne, babu wani ubangiji sai shi, babu wani abun bauta sai shi. Don haka yana roƙonsa da wannan wahadaniyar tashi cewa ya yi masa gafara. Yana roƙon gafara daga Ubangiji subhanahu wata'ala saboda kaɗaitakarsa da zamantowarsa shi kaɗai ne mai yin gafarar. In bai yi ba to babu wanda zai yi. Wannan yana daidai da faɗar Allah: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Shi su ne waɗanda idan suka aikata wata alfasha, to suka yi mummunan laifi ko suka zalunci kansu, sai su tuna Allah, zakarullah fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi Allah ya gafarta musu zunubansu. Yaghfiru dhunuba illa Allah, akwai mai gafarta zunubi ba Allah ba? Babu shi. Haka a musulunci, aqida ta annabawa duka, babu mai gafarta zunubi sai Allah. Zunubin da bawa zai yi na saban Allah, babu mai cewa ya gafarta mishi sai Allah. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. In dai baka ga mana gafara ka ci kanmu ba, za mu zama cikin tababbu. Saboda shi kadai ne yake yi, to babu mai yi. Wannan ita ce aqida ta annabawa duka. Aqidar karkatattu ne aka samu cewa wani na iya gafarta ma wani, wani na iya ba wani imani, ya iya ƙwace masa wani imani. Kamar da yake cikin Kiristanci, idan mutum ya yi laifi to gurin fasto zai je, shi fasto ne mai masa gafara, ya yanki rasit ya biya, sannan a ce an gafarta masa. So kuma girman laifinsa girman kuɗin da zai biya. To kai a ce da a ce haka malamai suke yi, a ce duk wanda ya laifi sai ya zo ya yanki rasit ya biya, ai ba za ka samu malamai haka yadda ka suke ciki, saboda laifuffukan sai ya ki zuwa tuba, kuma mutum ya zauna cikin laifinsa. To su ana sai da sukukul ghufran, za a sayar maka gafara. Sai kuma wasu karkatattun ɗariƙu wanda za ka ga an ce an sayar mutum aljanna, har a kafa sunayen wanda suka saya a wannan satin, ga list ɗinsu. Ka zo ka gani an sau list ɗinka ya sauko, kana cikin wanda ka sayi aljanna. To a musulunci Allah kaɗai shi ke gafara, don haka gudunsa ake neman gafara. Shi yasa yake cewa la yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai gafarta zunubai sai kai. Haka waɗanda suke neman gafarar Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yabe su: wal mustaghfirina bil ashar, masu neman gafara da gabanin asuba, ƙarshen dare. Ba da labarinsu da yabansu alama ce da take nuna Allah yana umarni a yi haka. Duk abin da Allah ya yaba, duk abin da Allah asna ala fa'ilihi fa huwa amrun bihi. Duk abin da Allah zai yabi wanda ya yi shi, to kamar yana umarta ka kai ne. Kamar yadda duk abin da Allah zamma fa'ilahu fa hadha nahyun anhu. Duk abin da Allah ya soki wanda ya yi, to kamar ya ce kakkai. To kaga a gurare da yawa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi waɗanda suke neman gafararsa. Yace faghfirli maghfiratan, ko wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indik. Don haka kai min wata gafara daga wajenka. Wannan tankir magfiratan, bai ce faghfirli al-maghfirata ba, sai ce magfiratan. Wannan suna ce tankir ne litta'zim, wato dan a girmama abin.
Cewa kai min wata gafara mai girma, wato gafarar da wanda ba zai ba wanda ya san haƙiƙanin girmanta sai kai. Saboda me? Shi yasa ya ƙarfafa ta da min indika, wacce daga wajenka take. Ma'ana babu wanda ya isa kewaye da saninta ko da sifarta sai kai kadai. Wasu daga cikin malamai suka fassara wannan gaba ko kuma wannan min indika da cewa yana nufin gafarar da babu wanda ya san girmanta sai kai, saboda ga wajen kaɗai ta za ta fito. Ko kuma min indika a nan yana nufin min fadlika, faghfir li maghfiratan min fadlika, ay laysa bi sababi shay'in, ay laysa bi sababi amali wala ihsanin minni. Wato gafara ce wacce kai ka ga dama ka yi ta, ba wani abu na yi wanda shi ne zai sa dole ka gafarta min ba, ba wani aiki na yi ba wanda saboda shi dole ka gafarta min, ba wani ihsani ne wanda dole ne sai ka gafarta min saboda shi ba. Saboda gafara ce wacce kawai tsantsar falalarka ita ce za ta sa ka yi min. Wannan fuska guda biyu duk an fassara shi wannan min indika din, ko min indika da zama da falala ce saboda wato mai girma saboda ga wajenka ta fito, ko kuma a'a yana nufin min indika falala ce wanda kai ka ga dama kai, ba wani abu ne nawa a wajenka wanda ya sa dole sai kai min falala, sai kai min gafara ba, a'a kai ka ga dama kai. Wanda wannan shine malamai suka fi rinjarwa, kamar Ibnu Daqiq al-Eid yana cewa wannan shi yafi kyau. Ibnu al-Jawzi a cikin Kashful Mushkil da cewa ba yana cewa ma wato wannan kawai ma ya kawo cewa kai min gafara, gafarar da za ta zan falala ce daga wajenka, ba kuma wani abu ne da na yi na cancanci wannan falalar ba. Yace habli al-maghfirata tafaddulan minka falaysa li'annani kuntu ahlan laha. Kai min gafarar da falala ce daga wajenka, ba wai dan ni na cancance ta ba, sai dan kai kaga dama kai mun. Ce warhamni innaka antal ghafurur rahim, ka ji kaina kai mai jin kai, kai mai gafara ne mai jin kai. Warhamni, ka ji kaina, innaka antal ghafurur rahim, kai mai gafara ne mai jin kai. Za mu ga ya roƙi gafara, gafara wadda tana nufin satru dhunubi wa mahwuha, a suturce maka zunubinka, a share maka, goge maka shi. Wanda shine gafara. Domin al-ghafru yana nufin rufewa, a rufe abu. To Allah ya rufe zunubin kai, goge shi, shine gafara. Wannan shine zahzaha anin nar, Allah ya nesantar da kai daga wuta, tunda ya gafarta maka laifukan da za su kai ka wuta, kaga ya nesanta ka daga wuta. Sannan rahma shine isalul khairat, Ubangiji ya sadar da maka da alkhairansa, ya sadar da alkhairansa gare ka. To da ita ce rahama, tana samun ta a nan duniya, same ta a lahira. Wanda shine alfawzul azim, mutum ya samu rahamar lahira, ita ce aljanna, wanda ya samu babban rabo. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fa man zuhziha 'anil nar fa udkhila aljanna faqad faz. Wa man zuhziha 'anil nar shine gafara, wanda duk aka nisanta shi daga shiga wuta shine an yi masa gafara. Wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, wannan shine rahamar. To kaga an hada maka biyu, faghfir li maghfiratan min indika, sannan warhamni, ka ji kaina. To ka yafe, ka gafarta min laifukan da idan baka gafarta musu ba ta zani, sannan kuma ka ji kaina shine ka sadar min da alkhairinka, shine ka sada aljanna. Innaka antal ghafurur rahim, domin kai ne mai gafara, kai ne mai jin kai. Wannan nan sifofi ne guda biyu da Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta da su, sunayensa ne, sufofinsa ne, mai yawan gafara ne ga bayinsa. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ka gaya wa bayina ne mai gafara ne, wa inni ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ce ni mai yawan gafara ne, don haka sifa ce ta Ubangiji ya gafarta wa waɗanda suka nemi gafararsa. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana wato baya kakkautawa da gafartawa duk wanda zai nemi gafararsa, dare da rana.
Inna Allaha yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl. Dare da rana Ubangiji gafara yake, yafiya yake ga duk wanda ya nema, wanda bai nema ba kuma wannan shi yayi wa kansa. Amma Ubangiji yana ta gafara. Saboda ya sifantu da sifar gafara, sannan ya sifantu da sifar rahma. Domin haɗuwar waɗannan sifofi shine cikar kamala, yayi gafara kuma ya rahama. Domin ana iya samun wani ya ce ya yafe maka amma kuma ba zai ƙara tausaya maka ba. Ce abinda kai min na je kana yafe, amma kan wani abu naka ya taso ka zo ka same ni. Da wannan shine na ƙarshe. Kaga ba tausayi kuma kenan. Ya yafe amma ba zai tausaya ba. Amma banda Allah, shi ya yafe kuma ya ci gaba da tausayinka. So kaga haɗuwar sifofin suna nuna cikar kamala ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Tunda ya roki abubuwa guda biyu sai aka kawo aka rufe aka yi tawassuli kuma da sunayensa guda biyu waɗanda suka yi daidai da bukatun guda biyu da aka roƙa. Ya roki buƙata guda biyu, gafara da rahama. So aka sai tawassuli da sunansa na mai gafara mai rahama. Wannan shine tawassuli bi asma'illahi al-husna. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. To yana da cikin tawassuli da sunayen Allah mafiya kyau shine ka yi addu'a ka roƙe shi da wannan suna. Ka nemi gafara ka ce Allah kai ne mai gafara, yi min gafara. Ka nemi rahama ka ce Allah kai ne mai rahama, yi min rahama. Ka nemi arziki ka ce Allah kai ne mai azurtawa. Ka nemi afuwa, Allah kai ne mai afuwa. Saboda ka kowane suna da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta da shi, to sifar wannan sunar tana da alaka da mu halittunsa. Saboda haka ake so ka riƙa tawassuli da sunayen Allah subhanahu wata'ala. Dukkan addu'a da ka kawo sunan da ya dace da addu'arka, domin kaka kawo kuma ka roƙi wani abu kuma ka kawo wani abin da ba shi ya dace da roƙonka ba. Ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya karya abokan gaban musulmi, ƙarshe ka ce bi rahmatika ya arhamar rahimin, ce Allahumma zalzilhum, Allahumma dammirhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya zai dammirhum ko bi rahmatika? To irin wannan gwarancin zaka yi ta jin sa azumi. Ayi addu'ar gashi an roƙi Allah kai kaza kai kaza, sai kuma ce bi rahmatika. Anan cewa zaka ya azizu ya qawi. Nan zaka kawo abin da ya daidai da abin da ka roƙa. Ka roƙi a yi rugurugu da su, kuma ka ce da rahama. Ya za a yi rahama ta yi rugurugu? To wannan shine abin da waɗannan sunaye suke nunawa. A za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce ya koya masa addu'a da zai riƙa yi a sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai da addu'ar da ya bashi addu'a ce wacce ta shafi lahirarsa. Na zalunci kai na zalunci mai yawa, ka gafarta mun, domin babu mai gafarta zunubai sai kai, ka gafarta mun gafarar da babu kamarta, sannan ka ji kaina domin kai ne mai gafara mai jin kai. Anan bai roƙi wani abu na duniya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya masa wata addu'ar da ta shafi lahira kadai, lahira tsalla. Wasu malamai suka ce wata kila annabi ya taƙaita masa saboda ya kula cewa lahira ce a gabansa. Sai na Abubakar ba duniya ce a gabansa ba. So yake ba wai so yake a ƙara masa kuɗi ba, ba so yake a ƙara masa mulki ba, ba so yake ƙara samun jama'a ba. So ba wani daga cikin waɗannan abubuwan da suke gabansa, abin da yake so ya samu gafara da rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san haka yake, saboda haka sai ya bashi irin abin da yake buƙata. Wasu suka ce ko dai ya yi haka dan ya nuna masa hakan ya fi dacewa, ko ya san cewa haka yake so, saboda haka sai ya bashi addu'ar da za ka ga itharul al-akhirah ne ala duniya, wato fifita duniya ce, fifita lahira ne akan duniya abin nan a cikinta. Wasu malamai suka ce faɗarsa da yake cewa wala yaghfiru dhunuba illa ant, babu mai gafarta zunubai sai kai, Wannan kamar yana cewa shi mai tsananin kwaɗayi ne, wato bukatuwa ne zuwa gare ka ya Allah, domin babu wani wanda zai iya yi min abin da nake so sai kai. Saboda haka halarsa nan tushbihu halatal muttar al-maw'ud bil ijaba. Halarsa, halin da yake nuna wa Ubangiji subhanahu wataala cewa ina cikin wani yanayin da babu mai iya ceto ni sai kai. Kaga ya nuna cikin wata matsuwa yake da babu mai ansa masa sai shi. Allah kuma cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu. Yana daga cikin halayen da Ubangiji subhanahu wataala ko yanayin da Ubangiji subhanahu wataala yake dubawa na bawa ya anshi addu'arsa shine halin matsuwa. Idan bawa ya nuna wa Ubangiji halin da yake ciki na matsuwa, to wannan shi ma yana daga cikin abin da zai tawassuli da shi da kaskantar da kansa gaba ga ubangijinsa da shi, Ubangiji ya karɓi addu'arsa. Shi yasa wanda yake cikin damuwa ya fi kusa da a karɓi addu'arsa sama da wanda ba cikin damuwa, sama da wanda ba cikin damuwa. Shi yasa wanda yake cikin damuwa ya nace shi da addu'ar ya fi ya ce a nace a yi ta masa addu'a. Shi ya fi kusa. Yanzu mutum ne ya zo ya same ka, shi yana cikin matsala, kai baka ciki, ce wane wane ina cikin matsala, ka taya ni da addu'a. Shi ya fi kusa da a karɓi addu'ar sama da taka, saboda shi ne yake cikin yanayin almuttar wanda Allah ya ce shi zai iya ansawa. Shi kuma almuttar Ubangiji yana ansa masa ko da ba musulmi ba ne fa, ko da kafiri ne, ko kafiri ne in ya shiga halin matsuwa ya dawo ya saduda ya zubar da makamai ya miƙa wuya ga Allah, Allah yana karɓarsa. Ba shi ya gaya mana cewa wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisin lahu ad-din ba. In sun shiga cikin ruwan abin nan cikin teku, igiyar ruwa ta fara tangal-tangal da su, ba koma suke ga Allah ba, kuma daga ba Allah subhanahu wataala ya ansa musu, ya kuɓutar da su. Kaga kafirai ne, amma da yake sun shiga wani hali na matsuwa da suka roki Allah sai ansa. Shi yasa ana ansar addu'ar wani yana tambaya, ana ansa addu'ar kafiri, ana karɓa addu'ar sa mana, ana karɓa addu'ar sa. Duk wanda aka zalunta ko kafiri ne, in yi addu'a Allah zai saurari addu'arsa. Ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab. Nan ba a ce sai musulmi ba, ko kafiri ne. Da wani yana tambaya malam, idan mutum mahaifiyarsa ba musulma ba ce ta masa mummunar addu'a, ta masa kyakkyawar addu'a, Allah zai karɓar ce? Me zai hana? Allah sai karɓa mana. Ko da ba musulma ba ce ta masa kyakkyawar addu'a, kafiri ya ce Allah ya saka ma da alheri, sai Allah ce ba zai saka maka ba saboda kafiri ne ya roƙa maka, kai abin alkhairin ne. So Ubangiji subhanahu wata'ala abin rahamarsa tana da faɗi kuma tana shafar kowa a nan duniya, sai an je lahira ne to a nan ne ake ga bambanci mai yawa. Wani hadisi da mun yi sharhin sa a baya, illa iyaka dai mun kuma maimaitawa ne saboda kamar tunatarwa ce. وفي صحيح مسلم من حديث علي رضي الله عنه في صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد تقدم بطوله في الفصل العاشر. أتشكين صحيح مسلم hadisin Ali radiyallahu anhu wanda yake magana sifar sallar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya gabata da tsawonsa a cikin fasali na 10 a baya can ya kawo mana shi a cikin fasalin da ya magana akan azkarul istiftah, addu'o'in buɗe sallah. Ya kawo mana hadisin Ali, hadisin wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ardi har zuwa ƙarshe. To a can ƙarshen hadisin ya kawo mana cewa wa idza wa kana akhira ma yaqulu bayna at-tashahhud wat taslim, ƙarshen abin da annabi yake faɗa tsakanin sallama, tsakanin tahiyya da sallama, yace Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa ant. Wannan shine inda yake ishara, yake cewa ƙarshen abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa tsakanin tahiyya da sallama, yakan ce ya Allah ka gafarta min ma qaddamtu wa ma akhartu, abinda na gabatar da abinda na jinkirtar, to abinda na riga na yi ya gabata na laifi da wanda ban yi ba amma akwai yiwuwar in yi nan gaba. Allah subhanahu wataala ya gafarta wa manzo sallallahu alaihi wasallam koma menene. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu Ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ubangiji ya riga ya masa wannan fatahi, ya kuma yi masa wannan gafarar. To amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana nuna ubudiyarsa ga Allah subhanahu wataala. Shi bawa ne har yanzu, baya cire kansa daga cikin bayin Allah, baya fitar da kansa daga cikin masu buƙatuwa zuwa ga Allah, baya fitar da kansa daga cikin masu ƙasƙantar da kai gaba ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, da shi yasa ya cancanci Ubangiji ya sifanta shi da sifar ubudiyya. Subhanallazi asra bi 'abdihi wa annahu lamma qama 'abdullah wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Ubangiji ya sifanta shi da ubudiyya saboda duk cikin kowane yanayi yake Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fitar da kansa daga zamantowarsa bawan Allah. So shi kaga wani ya fito ya ce ana taka matakin da mutum zai zama baya ƙarƙashin shari'ar Allah, shi yana iya yin gaban kansa. To kaga wannan zindiki ne, kowane ne shi. Ya ce akwai wani mataki da in ka taka shi shikenan kana iya taka kowace shari'a kuma. Da haka ko ka yi sallah ko ka yi, ko ka cuci mutum ko ka yi shagiya ko duk abin da ka gana ma kawai ka yi. Wai ya kai wani matsayi na wusuli, ya kai wani matsayi na shuhudul qadar. Saboda haka shi ya kai wani yanayin da komai ma yayi kawai a gurinsa Allah ne yayi ba shi yayi ba. Yana cewa la fa'ila illa Allah, la fa'ila illa Allah. In ka ji sun ce la fa'ila illa Allah, abin da suke nufi ba wai suna nufin abin da kai kake nufi ba na cewa duk wani abu Allah subhanahu wataala yake halittar ake, a'a, so suna nufin duk wani abin da ka ga wani yayi to Allah ne yayi. Wani shine abin da suke cewa haƙiƙa, shi cewa shuhudul haƙiƙa, mutum ya hango haƙiƙa. To in ya hango haƙiƙa to shikenan ko me yayi kawai Allah ne yayi. Saboda haka shi komai a gurinsa duk Allah ne, baya ga bambanci, don abu ɗaya yake gani baya ga abubuwa da yawa, yana ga abu ɗaya ne baya ganin abubuwa da yawa. Saboda haka da yabo da zagi da kafirci da musulunci, duk ɗaya ne a gunsa, babu wani abu guda biyu. Shi yasa za ka ga sun ce wani Allah ne, wani Allah ne, wani Allah ne, dan saboda su a gunsu duk abu ɗaya ne, babu biyu. Za su ce za su zagi Allah, su a gurinsu da zagi da yabo duk abu ɗaya ne. Wannan shine haƙiƙa ɗin da kai suna faɗa. Wani abu ne da dama yana nan rubuce, mun sha karanta wa mutane, sai dai sanda muke karanta ba a lura ba, amma yanzu na san an lura. Karatunmu na ubudiyya da muka yi 2006, a 2006 a karatun al'ubudiyya duk mai ta karanto su lokacin ba su fito sun bayyana kansu duka ba, amma mun yi ta karanto littattafansu wanda shi ne suke kira tauhidul khassa, tauhidin na khassatul khassa, na 'yan tubarkalla waɗanda su ne na musamman, su ne wanda zai ce la ilaha illa ana, ce la ilaha illa ana shine shi, ba zai ce la ilaha illa Allah ko illa huwa, a'a, ko illa anta, illa ana. Kuma in ya ce illa ana din yana nufin shi kansa. To yana na rubuce a littattafai, duk da cewa a cikin littattafan suna cewa a daina faɗa. Wa inni la aktumu sirran la yubahu li ghayriha, shi ina ɓoye sirrin da bai halatta wani a gaya masa ba, ko in fito in faɗe shi ba, in gaya ma wani. Saboda haka abu ne tsohuwar aƙida ce wanda ta samo asali tun daga cikin mutanen Girkawa da mutanen Indiya, aka kwaso ta har aka shigo da ita cikin musulunci da sunan tasawuf al-ishraqi. To in kana karanta nusus na alqur'ani da sunna, za ka yi ta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama duk a kowane yanayi ubudiyya sai yake nuna ga Allah. Bai taba nuna wani matsayi da yake cewa shi yanzu ya fi ƙarfin a ce da shi bawan Allah ba. Sai ma da a riƙa mamakin wani abin da yake har ya fi ma waɗanda su ba su kai komai a gabansa ba, amma sai ya fi su nuna ubudiyarsa ga Allah. Nana Aisha na kwance tana bacci, ta tashi daga yana sallah. Nana Aisha siddiqa ce, Siddiqa ce, is siddiqi da wasu ba sa so, amma dai abin nan ne da Allah ya faɗi wa Yahuda, am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Hasada ce kawai, Allah ya ba mutum wasu falala ake musu hasada. To na Aisha siddiqa ce. Za ta farka ta ga annabi yana ta sallah. Ta ce, ya Rasulullahi, ba Allah ya gafarta maka ba? Kamar me kuma yake nema? Ya ce, ya Aisha, afala akunu abdan shakura? To ba zan zama abdan, ku duba, ba zan zama bawa ba? Ba kawai cewa afala akunu shakuran, afala akunu abdan shakuran, ba zan zama bawa. Wato yana nuna mata har yanzu ni bawa ne, to wajibi in ci gaba da godewa Allah, domin wannan zamantowa ta bawa yana nuna cewa ina ƙarƙashin ni'imar Ubangiji na ne. Tunda ko haka ne, to ko zan ci gaba da gode masa. Godiya kuma a aikace tafi godiya da fatar baka. Saboda haka a aikace yake guna godiyarsa ga Ubangiji subhanahu wataala. Don haka in ya tashi tsakar dare, wani hadisin Ali, sallarsa ce cikin dare, cikin dare ya tashi, ba a manta ba mun karanta a baya cewa ya tashi cikin dare ne yayi wannan sallah. A ciki yake faɗar a ƙarshen tahiyya, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, da wanda ne a ɓoye da wanda ne a fili, wa ma asraftu, da wanda na zarme a cikinsa, wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da kai kafi ni saninsa. Wataƙila akwai wani abin da ni ban ma san shi ba, kuma ya dace in nemi gafararka a kansa, amma ban san shi ba, to Allah ka gafarta min wannan abu. Ci antal muqaddim wa antal muakhir, kai ne mai sa mutum yayi gaba, kai ne mai da shi baya. Wanda duk yayi gaba, to Allah ne ya kai shi gaba, babu wanda zai kai wani gaba. Wanda duk yayi baya, to Allah ne ya da shi baya. Saboda antal muqaddim, kai kake gabatar da wanda ka ga dama, ka san mutumin ƙwarai ya zama mai bautar Allah har ya samu shiga aljanna, ko ka jinkirta wanda ka ga dama ya zama mai saban ka, mai kafirce maka har ya je shiga wuta. Ce la ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Cewa fi sunan Abi Dawud, a cikin sunan Abi Dawud, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani mutum, kaifa taqulu fi salah, me ya kake faɗa a sallah? Qala atashahhadu, ce ina yin tahiya, wa aqulu, sannan in ce, Allahumma inni as'aluka aljannata, ya Allah lalle ni ina roƙonka aljanna, wa a'udhu bika minan nar, ina kuma neman tsarin ka daga wuta. Amma inni la uhsinu dandanataka wala dandanata Mu'ath, amma fa ni ban iya radar ka ba da kuma radar da Mu'az yake yi. Wato kuna yin wata rada ni da ban san me kuke ba, ban iya ta ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam haulaha nudandin, annabi ce mu ma akan wannan muke radar, radar ta mu akan wannan ne. Wani hadisi, hadisin Abu Huraira ne, kuma hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama qala rajulun, hadisin kissar Mu'az da yaron da ya bi shi sallah, ya ga ya jawo bakara, ya ci to wannan shi zai gama mana sallah, saboda ka je koma ya sallar sa. Daga baya aka gaya Mu'az cewa kaji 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 yaron nan ya zo ana sallah, an fara sallah da shi, amma ya janye ya koma ya tashi. Sai Mu'az ya ce ai munafiki ne, ƙyale shi. Da magana ta koko kunnansa sai ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi mutum munafiki ai ba ƙaramin tuhuma bace, gara faɗa maka komai da munafici, innal munafiqina fa fi darkil asfali minan nar. Saboda ka sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kira Mu'az ya yi masa faɗa, nuna masa ba haka ake limanci ba. In kana jan mutane sallah to ka sani akwai masu rauni a ciki, akwai marasa lafiya, akwai masu buƙata. Don haka ka yi yadda ba za ka cutar da wani da yake bin ka sallah ba. To shine sai yake tambayar shi yaron me yake shi a sallarsa. To shine abin da ya faɗa, ya karanta Fatiha, ya yi sallah, ya tahiya. Da a cikin ruwayar ma ya takaita akan Fatiha, Da yake nuna idan mutum ya takaita akan Fatiha ba a cewa sallarsa ba ta yi ba, duk da cewa kuma ya rage wa ladan sallar tasa kamalar sallarsa. Kamalar sunna shine karanta Fatiha da sura a raka'o'in farko, raka'ar ƙarshe ka karanta Fatiha ita kadai. To shi yana gaya masa cewa yana yin Fatiha, kuma a cikin sallarsa in yi tahiya yana roƙon Allah aljanna, yana neman tsarin Allah daga wuta. To sai yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ni kuna wani rada rada, ban san me kuke faɗa ba. Al-dandana shine al-kalamul khafi, kana magana na kusa da kai ya fahimci dai wani abu kake faɗa amma baya jin me kake cewa. To shine yake cewa wannan abin da kuke ta faɗa a raɗa ni ban iya shi ba, da kai da Mu'az kuna faɗar wani abu raɗa raɗa ni ban san ban iya wannan ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haulaha nudandin, mu ma akan wannan dai da kake faɗa, kana neman aljanna, kana neman tsari daga wuta, mu ma shi muke doka. Kaga a ce wai wani yana aiki saboda shi ya kai wani munzali na balaga a walittaka, shi zai yi aiki baya san aljanna, ba dan aljanna yake ba, kuma baya tsoron wuta. A banza Allah yi aljanna da wutan? A ce an hango ka hango aljanna kuma ka ce baka so, ƙarya ne. Ai ba wanda zai ga aljanna ce ba su. Ko akwai wanda su suke cewa su kawai suna bauta Allah ne da mahabba, mahabba kawai suna san shi, amma dan wata aljanna sa su ba ta gaban su, wutarsa ba ta gaban su, ba ta ba su tsoro. To yanzu annabi shi kansa yana roƙon Allah aljanna, yana neman tsari daga wuta, kai ka ce ba ta gabanka, aljanna ba ta gabanka, ba ka tsoron wuta? Annabi Ibrahim alayhi salam addu'o'insa cewa wa ja'alni min warasati jannatin na'im, ya Allah ka sanya ni cikin wanda za su ci gadon aljanna. Annabi Ibrahim alayhi salam khalilur Rahman, shi ma aljanna ya riƙa roƙon Allah ya sa shi cikin magadanta. To kuma wani mataki ne mutum zai taka ya fi waɗannan, har da zai ci shi baya buƙatar aljanna ba, har a ce wai cikin falalarsu, cikin walittakarsu. Kwanaki ina jin wani malami a rediyo an sa shi yana wannan maganar, wai da kokawa a sa musu sasari da mari a ja su da ƙarfi a sa su aljanna, suna ba sa so, ba sa so, Allah ce sai an sa su aljanna. Su bi sabi da to wannan fahimtar ba daidai ba ce. Duk wani matsayi da za a gaya maka kaga cewa annabawa ba su taka shi ba, to ƙarya ne, matsayi ne na Iblis, matsayi ne na Iblis. Duk da cewa wasunsu suna cewa, kamar da ake rawaitowa daga Abu Yazid al-Bistami, yana cewa khuttu bahran wa waqafa al-anbiya bi sahilihi, na kutsa na wato na shiga cikin tekun da annabawa suka tsaya a gabarsa. To wannan magana ba ta dace ba, ce shi ya fi ya wuce su, ya shiga inda su suka kasa shiga. To duk da cewa ana samun wannan maganganu suna faɗar waɗannan abubuwa, sama ba daidai ba ne. Kuma idan mutum ya ƙudirce waɗannan abubuwa yana faɗar su, to babu shakka zai ba musulunci. Saboda haka Mu'adh ibn Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa shi wannan ɗan saurayi cewa mu ma muna wannan. Wannan yana nuna cewa daga cikin irin addu'o'i da mutum zai yi akwai roƙon Allah aljanna da kuma neman tsarinsa daga wuta bayan an gama tahiyya. Sai hadisin Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu, wanda yana cikin Musnad da Sunan, yace an Shaddad radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama كان يقول في صلاته: اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، وأسأل شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. يا زو cikin Musnad Imam Ahmad Da kuma Sunan Tirmidhi wa Jami'ut Tirmidhi, Sunan anan Jami'ut Tirmidhi, an Shaddad, daga Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi salatihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin sallarsa: Allahumma inni as'aluka thabata fil amri, ya Allah, inni ina roƙonka tabbatuwa a cikin al'amari, cikin al'amarinka, wal azimata ala rushd, da azama akan shiriya, wa as'aluka shukra ni'matika, ina roƙonka godewa ni'imarka, wa husna ibadatika, da kyautata bautarka, wa as'aluka qalban saliman, ina roƙonka zuciya lafiyayya, wa lisanan sadiqan, da harshe mai gaskiya, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, kuma ina roƙonka alkhairin da kai ka san shi, wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, ina neman tsarin ka daga sharrin da ka sani, wa astaghfiruka lima la ta'lam, ina kuma neman gafararka lima ta'lam, ga abin da ka sani na laifina, innaka anta allamul ghuyub, lalle kai mai yawan sanin, ko lalle kai masanin abin da ke ɓoye ne, masanin abin da ko abubuwan da ke ɓoye ne. Wannan hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'ut Tirmidhi da wannan sanadin yana da rauni. Ruwayar akwai majhul, rajulun min Bani Hanzala, rajulun min Bani Hanzala wanda ba a san waye ba. Hadisin Abu al-Ala ibn Shikhir ne, an rajulin min Bani Hanzala an Shaddad ibn Aus. Akwai wasu hanyoyi da hadisin ya zo da yawa da su, amma hanyoyin duk yawanci suna da rauni, sai wata hanya, akwai hanya guda ɗaya a cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, wanda Abu Nu'aym a cikin Al-Hilya, Hilyatul Awliya, da Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimashq sun ruwaito hadisin ta wannan hanyar. Hanya ce wacce tana da kyau, amma kuma babu a cikinta babu maganar cewa addu'ar a cikin sallah ce, wato babu ƙaidin cewa a cikin sallah ce. Ƙaidin cewa a cikin sallah ce ya zo wannan a cikin wannan ruwaya ta Musnad Imam Ahmad da wasu daga cikin littafai, amma ruwayar ingantacciyar addu'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ba ta taƙaita a cikin sallah ba, kuma bai ambace ta a cikin sallah ba. Wannan ba yana nufin cewa dan mutum ya yi ta a bayan tahiya ya yi laifi ba. Ana nufin a ruwaya wannan bata zo ba kamar yadda sauran suka zo. Ta dai wannan an ruwaito Annabi ya yi wannan addu'ar, mutum ya ga zai yi, zai iya yi, amma ba ta daga cikin waɗanda aka samu suka tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi su a cikin tahiya. Insha Allah, ganin lokaci yayi, sati mai zuwa bi iznillahi ma yi sharhin. Sati mai zuwa ma bana nan ko? Sati mai zuwa ba karatu insha Allah, sai sati na sama. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.